Nurul Islam Online Channel.
Allah Allah Allahu la
Mace ce sai wankan haiba, sai ta ga alaman burbushin jinin. To idan jinin ya fito ta inda yake fitowa ne, zai malamai za su bashi wannan jinin ne dai na haiban da take shi ne dai, ba wai za ta yi tunanin wani haiban ba, zama tsakanin shi kwana 3. Galiban a wannan kwanakin haiba ne guda ɗaya. Ina fatan mun fahimta. In ko a'a, misali ta zo ne bayan ta yi jinin haiban, sai bayan kwana 3 sai ta ga ƙanzan-ƙanzan jini a jikinta, kenan bata wanke shi da kyau ba wancan ko ta dai duk gashi ta yi sallah na kwana 3. Mene ranan, mene hukuncin wa'annan salloli? Salloli sun yi, sai ta wanke wannan jinin, shikenan ta ci gaba da sallolinta. Dalili ko ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana sayyidina Rasulullahi yayi sallah a ƙarƙashin kuffin shi, ashe akwai najasa. Bayan ya gama sai Jibril ya sauka ya bashi, ya gaya masa sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai aka ga ya cire, sai ya gyara wannan, yau aka cire najasa, sai bai rama sallan ba. Shi yasa malaman mazhaban Imam Malik sai su ce a'a, an so ne, mustahabbi ne mutum ya maida shi, amma in ya ce to ba sai ya maida sallan ba. Inda a lokacin shi ne to an so kenan, ko a lokacin shi ne ma in ya ce ba zan mayar ba, sallan shi ta yi, mustahabbi ne kawai in ya mayar. To idan ko daman lokacin sallan ya wuce, ba a ma ce ya mayar ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya dace da mace ce ta janaba ya same ta, kafin ta wanka sai al'ada ya zo mata, ta ga abu biyu ya haɗu, ga hadasul akbar ko ga kuma wani shi ma wanda yana daga cikin manya-manyan abubuwa wanda suke wajabta abu, dukansu mujibat. To anan malamai fahimta biyu ne. Akwai malaman da suke cewa wajibinta anan kawai za ta yi wankan janaba ne. Idan ta yi wankan janaba shikenan sai ta ci gaba da sauraron jinin haiba, tunda zai iya zuwa ya zubo mata ne kawai, sai kuma wani lokaci sai ta bibiye shi. Wajibinta kenan, ko sallan da ke lokacin ba zai yi ta yi ba saboda haiba ya shigo. Wannan kenan. Wasu kuma kaɗan daga ciki suke ganin a'a, shi ma wankan ta jinkirta shi, ta dakatar da shi, inda ya haɗe da jinin haiba, ta bar shi sai ya zuwa lokacin da jinin haiban ya ɗauke, sai ta haɗa ta yi wanka ƙwaya biyu a fahimtansu. Amma wannan fahimta ce mai rauni. Kaman idan ka duba irin Malam Nasiruddin Albani, yana ganin cewa idan wanka ya ƙirɗiɗɗigu, duk da ya dogara da fahimtar wasu malamai ne kaɗan daga cikin a'imma, wanka misali ga janaba ga haida, ga haida misali, sai kuma ya ɗauke janaba kuma ya faru ya ɗauke, gashi kuma ran juma'a ne, kaga abu nawa uku ya haɗu. To ya za ta yi? Za ta yi wannan ne, ta zo ta yi wannan, ta zo ta yi wannan? Malamai suka ce a'a, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Wanka ɗaya za ta yi, shine janaban kawai za ta ɗaura, shikenan niyabatan zai ɗauke mata haidan, zai ɗauke mata na juma'a. Wannan shine fahimta madaidaici. Amma shi a fahimtar shi a'a, sai ta zo ta yi na janaba, sai ta zo ta yi na haida, sai ta zo ta yi na juma'a. Wannan kuma fahimta ce gairu sadida, wannan ba madaidaiciyar fahimta ba ce a fahimtar a'imma da dama. Ina fatan mun fahimta. To wannan idan tana farko ne jinin wankan janaba za ta yi, shikenan ta ci gaba da sauraron jinin haida. Wannan shine fahimtar jumhurin malamai abin da suka tafi. In ko daman ya riga ya ɗauke ne, janaba ya haida ya ɗauke, janaba ya biyo shi, to abin da zai faru sai ta wankan janaba niyabatan anil haid, shikenan ya ɗauke mata. Ina fatan an fahimta. In ta guda ɗaya wanda yake wajibi sai ya ɗauki shaura. Amma in ta ƙaddamar da wankan sunna a kan shi, to Imamu Khalil ya ce in tafaya. Idan da janaba ko haida sai ta zo ta ƙaddamar da wankan juma'a, wankan juma'a ba sunna ba ne, ta ƙaddamar da juma'a a kansu, to wa'in wannan juma'a bai da ƙarfi, zai zama na su ma sun ruguje, juma'an nata ma bai yi ba, na juma'an bai yi ba. A'a, na janaban mai wajibin za ta gabatar, sai sunnan ya biyo baya. Ina fatan mun fahimta.
Allah ya dace da
Kun saurari wannan shirin ne daga Nurul Islam Online TV. Sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu da sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.